So a wannan bidiyon zan nuna maka wata hanya wanda kai ma za ka dinga samun daily income, za ka iya samun sama da $50 zuwa $100 a kullum a cikin wannan site ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin, fatan kowa yana lafiya. So kamar yadda ku sani, da yawan mutane ba sa bincike, ba sa neman hanyoyin da ake samun income a kullum, ko kuma in ce a duk wata, ko kuma a duk sati. So wannan site ɗin zai taimaka maka. Sannan wani opportunity da wannan site ɗin yake da shi, za ka iya mining cryptocurrency, sannan ana trading cryptocurrency ne a ciki. Sannan idan kana wannan mining ɗin, kana yi kana cire kuɗinka, kana yi kana cire kuɗinka, ana baka wato TRX coins, sannan ka yi swapping ɗinsa zuwa dala ka cire abinka. Ba kamar sauran mining ba wanda za a ce maka sai wata ɗaya, sai wata 2, sai wata 3 ko sai wata 5. Sannan opportunity na wannan site ɗin yana da yawa, kama daga irin trading cryptocurrency, ana kamar yadda kuka Coinryze haka yana kama da Coinryze, kusan ma ɗaya suke zance. So kwanaki na muku bidiyo akan Coinryze. So wannan ana ce mishi BetCasing. BetCasing. So wani zai ji an ce BetCasing sunan site ɗin, wannan ba site bane na bet, kawai suna ne suka samu shi haka, BetCasing. Zaka iya zuwa ka yi binciken ka, domin ba za mu kawo muku abin da zai cutar da ku ba kuma ya cutar da addinin mu ba. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine. Kafin mu je ga bidiyon, kada ka mance da subscribing da liking da share din wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo, YouTube su tura muku notification instantly. So kafin mu je ga bidiyon, dan Allah kai clicking subscribe button, sannan kai liking, kai share din wannan bidiyon. So a zan je in nuna muku yadda ake buɗe wannan site din. Da fara dai zan sa muku link a description na wannan bidiyon ko a comment na farko. Suna wannan site din BetCasing. Link ɗinsa na comment section, link ɗinsa na comment section, ko kuma ka taɓa description. Idan na ce description, idan ka kalli bidiyon nan sosai inda na sa title, za ka ga inda aka samu. To ka kalli bidiyon da ke irin ɗan ƙasa inda aka sa irin rubutun nan. Misali, na sa yadda ake samun kuɗi da wannan site ɗin, to ka taɓa kan rubutun, za ka ga bayanai, sannan za ka ga da first link, sai ka yi clicking a kansa. So sannan kuma zan sa link ɗin ma a comment section ɗin, ba ka gani ba. So da fara, bayan ka yi clicking wannan link ɗin, zai kawo ka wannan site ɗin. Bayan ya kawo ka nan, za a ga ya ce ka sa email address ɗinka. Na farko za ka sa, bayan ka sa email address, muƙaddara wannan shine email address ɗinmu. So after na sa email address, zan taɓa get OTP. Kana taɓa wannan get OTP ɗin, zai sa maka OTP ɗin anan, ba sai ka ɗauko sa email ba. Sai ka taɓa next. After ka taɓa next, zai buƙaci ka sa password. Bayan ka sa password, zai buƙaci ka sa WhatsApp number ɗinka, sai ka sa WhatsApp number ɗinka, sannan ka zaɓa country. Sannan a ƙarshe zai tambaye ka ka sa PIN ɗinka ƙwara shida, irin na Opay, wannan ƙwara shida wanda ake sa na transaction, zai tambaye ka. So already ni ina da account, so yanzu za mu je mu yi login ɗin account ɗina ku ga yadda cikin sa yake. Sannan na tabbata da duk wanda yake kallon wannan bidiyon ya gode ma Allah da ya samu wannan website ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali, ba tare da ya je yana ta wahalar nemo sa ba. So abin da mutum zai click the first link in the description button, me yake da suna, description below. Za ga na sa link a description, sannan za ku ga na sa link a comment section. So za ka sa email address ɗinka kamar haka. Misali, already ina da account daman kamar yadda na faɗa muku. So bayan ka gama sa, already da ina da account kamar yadda na faɗa muku. So kamar yadda ku sani, gashi na yi login a cikin wannan site. Idan muka zo ɓangaren mining, a mine daga ƙasan nan, mine, za ku ga ina da 30 TRX a ciki, wanda za ka iya recharging ɗin abu guda biyu, ko TRX ko kuma USDT. Sannan idan baka da kuɗin da za ka yi wannan a tura kuɗin wannan TRX ɗin da USDT ɗin, akwai daman da suke baka na kai amfani da USDT ko kuma ka yi mining ka samu kuɗi. Sannan opportunity na wannan site ɗin, kamar yadda na faɗa muku, ana trading cryptocurrency ne, sannan ana mining, ana crypto a trading BTC da kuma Ethereum. Wani zai ce, "A BTC ya miya, ina naga kuɗin siyan BTC?" A'a, ba sai kana da kuɗi ba. Da dala 1 zaka iya trading a wannan website ɗin. Dala 1 yayi yawa ma, kai 0.5 dala ma, wato rabin dala, zaka iya fara trading. Sannan akwai yiwuwar wallahi da irin a site ɗin na taɓa trading, na samu dala, da dala 1 na samu kusan 30 dala. Kuma ba wai ilimi na bane, ko kuma in ce ba wai da kaina nake ba, signal nake bi. Suna ba da signal, suna da group na signal wanda za mu je yanzu haka in nuna muku, yana cikin Telegram. So a dan haka ka mai da hankali a wannan bidiyon, dan na tabbata da insha Allah idan ka kalla, kai ma za ka fara samun income online. Allah ya taimaka. So abin da mutum zai shine, firstly abin da zaka yi shine zaka taɓa inda aka sa BTC USDT. So bayan ka taɓa inda aka sa BTC USDT, za ga nan ɓangare ne na wato inda zaka je kai trading. So ya ake trading da wannan site din? Wannan site din yana da opportunity na trading guda biyu: akwai Wingo, sannan akwai BTC, akwai Ethereum, akwai BTC, akwai Ethereum.
Wingo ɗin nan shine wato color prediction. Idan ba ku mance ba, a previous video wanda na yi akan irin site ɗin, na yi bayani akan yadda ake trading da color prediction. So bari mu yi trading da ku gaban ku, ku ga yadda ake samun profit. Sannan za mu je mu ɗauko signal da ni da ku, ku ga yadda ake aiki da wannan signal ɗin a cikin wannan site ɗin. Sannan da $1 ka iya samun $30, abu ne mai sauƙi a cikin wannan site ɗin. So kafin mu je ga bidiyon ya tafi successful, har ila yau idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, ka yi sharing. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification. Kada ku mance dan muku bayani akan yadda ake trading da shi, sannan yadda ake mining ana samun kuɗi da shi, kuma ka cire kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan zan nuna muku yadda ake recharging din shi da kuma withdraw. So za mu yi trading da ni da ku, ku gani. Za mu taɓa buy, kuma idan muka taɓa buy kamar haka, so zai kawo mu wannan fuskan. So za mu je Telegram, za mu je a community ɗinsu, wato group ɗinsu. Na tabbata da wasu ba su san group ɗinsu ba. So idan kana buƙatar sanin group ɗinsu, abinda za ka yi, link na farko shine na wannan site ɗin, link kuma na biyu shine dan sa maka link ɗin group ɗinsu wanda suke ba da signal. Signal ɗin nasu suna da time frame guda biyu, akwai mai 5 minutes, sannan akwai na 1 minute. So wannan 1 minute a group ɗinsu ne, wato Betscan BTC 1 minute. So zan yi amfani da 1 minute ɗinsu ne. Idan na yi scrolling haka, na je can ƙasa, na zo can trade ɗin ƙarshe, zan ga kalan da aka, ok, wannan ba shi bane. Gashi nan wannan Betscans wanda aka sa red and green, Ethereum 1 minute. Wannan suna aiki ne da exact signal na Ethereum. Kowa dai ya san Ethereum, kuma kun san Bitcoin. So wannan suna amfani da exact signal na Ethereum sai su baku signal. Idan kuka sun sa wannan green din, yana nufin buy kenan. Wannan red din means kamar sell kenan a wurin su. So ko ba ma a wurin su ba, idan kai ma kana bibiyan su, zaka fahimci red ɗin nan shine sell, shi kuma buy. Kowa dai ya riga da ya san daman buy yadda yake, kowa kuma ya riga da ya san sell yadda yake. So yanzu kun ga an ce 12 daidai na dare, da yake 12 na dare nake recording bidiyon nan. So sun ce a mi trading green. Kun gani, 12 daidai a agogon wayata, 12 daidai. So zan ɗauko wannan. Kun ga an ce in trading green 12 daidai. So kar time ya wuce. Kafin time ɗin ya wuce, zan je in sa in yi placing wannan trade ɗin. Gashi nan ina da 30 TRX. Kamar da na faɗa muku, recharging biyu ake yi. Zaka iya amfani da TRX, sannan zaka iya amfani da dala, wato USDT kenan. Nan zan sa amount in how many TRX zan shiga trade da shi. Na sa kwara biyu, misali nake muku. So bayan na sa kwara biyu, sai in mai da shi TRX. So sai in taba wato green, saboda green aka ce mi. Idan na taba green, sai in taba confirm. Kun gani? Kuna da gani, ina fatan kuna fahimta. So sai in taba confirm. Bayan na taba confirm ɗin nan, kafin 12 ta cika, already dai gashi nan yana loading, kuma 12 ta dan wuce. Ina ga kaman trade din na iya cancel. Kun ga ya ce min "The time for placing bet has passed", lokaci ya wuce. Ba wai bet bane wannan site din, ina faɗa muku, site ne na trading cryptocurrency. Suna amfani da exact wa me yake suna a signal ne na Ethereum. Sannan idan ma kana kokonto, zaka iya zuwa Bybit da Bitget ka duba ka gani. Idan Ethereum ya tashi, wato ya tafi bullish, za ka ga sun bada exact trade da ga sun ce ayi buy, wato green kenan. In kuma zai suna ana expecting zai kasa in 1 minute, za ga sun ce ayi sell, wato red kenan. So wannan shine. Yanzu zamu je mu duba a 12 12, ƙarfe 12 da minti 1, wani irin signal aka bada. Kun gani, 12 da minti 1 an bada buy. So za mu koma mu yi buy kamar yadda na faɗa muku, kamar yadda muka yi, za mu clicking a green kenan, it means buy. So kun ga mun zaɓa 2 TRX za mu trade. Ina da 30 TRX abin da ya rage account ina. So zan taɓa confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani. Already sai na taɓa wannan green ɗin a gaba kamar da kuka gani, saboda an ce buy ne, an ce mu taɓa green ne. So zan taɓa green. After na taɓa green, zan sa amount da zan yi, sannan sai in taɓa confirm anan kafin time ya wuce. So yanzu ma time kamar yana okay, time bai riga ya wuce ba, time bai riga ya wuce ba. A so dai time ya wuce, ka yi sauri ka yi. A dan haka ya kamata ma ka yi login Telegram ɗinka, sannan ka yi login ɗinsa at the same time, saboda ka ji daɗin yi. So gashi na yana loading, suna da ɗan issue na network ne. Already wancan time ɗin ya wuce, saboda yanzu 12 da minti 2 ne. So za mu je mu ga 12 da minti 3 me aka bamu.
Faɗa muku, mutum zai sa amount da zai trade da shi, zai shiga kasuwa da shi. Misali yanzu kama nan, misali zan sa 5 TRX. Bayan na sa 5 TRX a wanda zan shiga kasuwa da shi, misali kun ga available ina 30 TRX ne. So bayan na sa wannan, zan taɓa green ɗin nan kamar da kuka sani. Bayan na taɓa green ɗin nan, abin da yasa ake wannan loading ɗin saboda trade ya canza ne. Duk bayan minti da ake bada signal. Yanzu haka in na koma group ɗin su, zan ga an sako sabon signal. Kun ga time na countdown, ila za a ce mi red ko mi green, ya danganta. So kun ga sai in sa 5 TRX, ya danganta ko nawa kake so ka shiga da shi. Sannan fa ba dole sai wannan ba, akwai mining da ake, ba wai dole sai ka sa kuɗi ba. Amma 5 TRX, wannan TRX da kuke gani gaba ɗayan shi da $6 ne, guda 30 ɗin nan.
Kun ga hakan na nufin in ka sa guda na dala 5 ma, kusan guda 30 za a baka. So kun ga za ka iya shiga a hankali a hankali, za ka dinga trade. Sannan ba dole bane, ko dala 1 za ka iya tura. Minimum da ake tura kamar I think dala 1 ne a wannan site ɗin. So wannan shine. So bayan na sa wayannan, na sa komi da komi, zan taɓa confirm. Da zarar na taɓa confirm, in an samu profit, misali in Ethereum ya ɗan yi sama kaɗan a cikin wannan minti ɗayan, Ethereum ya ɗan yi sama, za ka ga ka samu profit. In kuma an yi loss, to za ka yi loss. To wannan shine. Sannan idan kana bin calculator ɗin su, za su maka refunding na account ɗinka, wato idan ka yi lose su uku, idan ka yi lose su uku, za su maida maka wannan kuɗin naka. Duk wanda ya kalli bayanin mu lokacin da muka yi Coinryze ya sani. So wannan shine, su ma tsarin su haka yake. So wannan shine. Kamar yadda kuka sani, na muku bayanin wannan trade, ina fatan kowa ya fahimta. In red aka ce a taba, ka taba red, in kuma green ne, ka taba green. So za mu je ga ɗayan trade ɗin na farko, wanda shi ma a duk akwai res akwai shi. Yana da kyau sosai, kowa da kowa ya ringa yin sa. Wannan bet scans ne, a bet scans kasin bet kasin. So wannan shine abin da ba ka shiga. Shine na farko akwai BTC USDT. So za mu yi clicking akan inda aka sa shi ma BTC USDT. Ɗazu mun je ɓangaren Ethereum ne, je ɓangaren Ethereum ne. So abin da mutum zai yi, kamar da ku sani, nan ɓangaren suna da 1 minute time frame, sannan suna da 5 minute time frame. Su ma suna da group ɗinsu wanda ake ba da signal. Idan muka zo, su ma za mu taɓa buy, amma gaskiya na fi recommending ɗinku da ku yi amfani da a wannan, na fi recommending ɗinku da ku yi amfani da wato color prediction, saboda shi wannan gaskiya ban cika gane mashi sosai ba, amma shi ma yana da kyau. Shi ma yadda tsarin shi yake, yana da group ɗinsa. Sannan in aka ce wannan big yana, akwai big small, akwai single, akwai double, akwai big single, akwai small single, sannan akwai big double, sannan akwai small double. So suna da kyau sosai. Su ma trading ake every one minute, su ma time ke canzawa. Sannan time frame ɗin nasu kala biyu ne, amma na fi recommending ɗin ku gaskiya wancan ya fi daɗi. Wancan color prediction ɗin na fi jin daɗin sa sosai, kuma kamar ni a gani na ma zai fi kyau. So wannan shine. So kun ga yadda shi wannan yake. Sannan akwai bangaren mining, kamar da na muku bayani a baya, na ce muku akwai bangaren mining. So wannan shine bangaren mining ɗin su, yana da kyau sosai da sosai bangaren mining. Idan muka yi click akan daily mining, yana da kyau ma ko da a ce baka da kuɗin da zaka sa, zaka iya zuwa ka ringa mining. Ya ake mining ɗin shi? Kun ga kawai zaka taɓa wannan, wayannan abubuwan ake tattaɓawa. Kun ga na samu TRS. Sannan kun ga da wannan mining ɗin kaɗai zaka iya ka rinka samun TRS. Wannan TRS ɗin da kake samu, ko kai trading da shi, ko kuma ka cire abinka kai withdraw ɗin abinka, wanda a bidiyon nan zan nuna muku yadda ake withdraw. Kun gani? Amma duk bayan 60 minutes ake claiming, duk bayan minti ɗaya ake claiming. Ok, 60 minutes, awa ɗaya, duk every hour ake zuwa a taɓa. So ya danganta, mutum na iya tarawa da yawa in ya mai da hankali. So wannan shi. Abu na biyu kuma, kamar da na muku bayani akan BTC USDT, sannan na muku bayani akan Ethereum, wato a color prediction, sannan na muku bayani akan wato wannan. Sannan abu na uku shine akwai a bangaren mine. Idan muka zo bangaren mine ina akwai yadda ake recharging. Na so na san yan uwa su san yadda ake sa kuɗi a ciki da kuma yadda ake withdrawal. Abin da dan uwa zai so ya ji kenan. To na farko dai, yadda ake recharging, ko kuma ce yadda ake withdrawal, zan muku bayani. Recharging na farko ga yadda ake yin sa. Idan ka taɓa recharge, zai kawo ka wannan fuskan, zai baka address guda biyu. Akwai recharge address na farko, zai baka TRC20, sannan akwai TRS. Wannan address ɗin da ya baka kwara ɗaya ne. Idan ka tura TRS zai shigo, idan ka tura kuma dala zai shigo. To amma TRC20, kar ka yadda ka tura turu wani network na dala in ba TRC20 ba. Kowa ya riga da ya san yadda ake turo dala zuwa TRC20. Ko da baka sani ba, kamar magana ta WhatsApp, zan tura maka dala, kuma zan iya tura maka TRS, shi ma ya danganta. Sannan ga wayanda suke, ko da a ce ba ni ba, irin wanda ya saba har tura maka gas fee da TON da sauransu, zaka yi mai magana ya tura maka TRS ko kuma ya tura maka TRC20 domin ka sa a wannan platform ɗin ka yi maka samu profit sosai. Ko da kuɗi kaɗan ne ka bashi, ka ce ya sa ma TRS, ko da ƙwara 5 ne, ka fara trading da wannan site ɗin, yana da matuƙar amfani, sannan yana da kyau. Domin kamar da na faɗa muku, da dala 1 za ka iya samun sama da dala 30 idan dai ka mai da hankali akan trading na color prediction ɗin da dai sauran trading ɗin da ke cikin wannan site ɗin. So wannan shine ake yadda ake recharging. Za ka kwafi wannan address ɗin, sai ka je Bybit ko Binance ko abin nan, sai ka turo shi through TRC20 ko kuma TRS. So za mu zo inda ake withdraw. Wasu ba sai da ake withdraw. Da farko za ka taɓa nan kan withdraw. Bayan ka yi clicking akan withdraw, zai baka option. Za mu jira option ɗin da zai bamu. So bayan bamu option, za mu zaɓa wanne za mu yi withdrawal. Mu kaddara a ce kayi mining ka samu TRS, kamar da kuka sani, sai ka zaɓi TRS. In kuma USDT ne da kai, sai ka yi clicking akan nan, sai ka zaɓi USDT. So TRS za ka zaɓa, da yake yanzu TRS ne ma account ɗina. So sai ka bayan ka sa TRS, sai ka yi clicking akan withdrawal address ɗin nan. Abin da yasa ban yi adding ɗin shi ba, sai in taɓa add withdrawal address.
Wannan shine hanyar da ake withdraw. So nan wurin dan yi adding ɗin withdrawal address ɗina, already zan je in ɗauko a TRC20 ɗina, TRC20 wato USDT kenan. Kowa dai ya riga da ya san yadda ake ɗauko TRC20 a cikin Bybit ko Bitget. Zan nuna muku insha Allah. Bayan balantana ma na san mutane da yawa sun sani. So nan wurin za ka, kun ga an ce TRC20 USDT, za ka sa address ɗinka na TRC20 a nan, sai ka sa remark note. Wannan ba dole bane. Bayan ka sa, sai ka taɓa confirm. Bayan ka taɓa confirm, shikenan, successful zai yi. So wannan shine kamar da na faɗa muku. Idan kai scrolling, shi ma kuma za ka ga ga amount ɗinka da kake da shi bayan ka yi wannan adding ɗin. Kada kuma ce nan ake adding ɗin withdrawal address. Bayan ka yi wannan adding ɗin, za ka ga ya hau, address ɗinka ya hau. Bayan ya hau, nan kuma za ka zo ka sa amount ɗin da za ka yi withdraw. Misali, mu kaddara gaba ɗaya zan yi withdraw, kun ga sai in sa max. Za su cire charges ɗinsu na TRX kwara ɗaya. Bayan sun cire, sai ka taɓa confirm withdrawal. Kana taɓa confirm withdrawal, za su tambaye ka wato ka sa PIN. Da zaran ka sa wannan PIN ɗin, shikenan, zai tafi account ɗinka, wato a abin ɗinka, wallet ɗinka ko kuma exchanger ɗinka direct ba tare da ka sha wahala ba. So already dai yanzu ina tunanin na yi bayani akan komai da komai wanda ya kamata a ce na yi. Na yi bayani akan BTC USDT, Ethereum USDT, sannan BTC USDT, sannan na muku bayani akan simulate, akwai kuma daily mining da na muku bayani, sannan akwai Wingo da dai sauransu. So wannan shine introduction na group din su. Kuma na riga na muku, na ce muku link ɗin farko shine na wannan site ɗin a description ko kuma a comment section. Link na biyu kuma wanda za ku gani, za ku ga link ɗin group ɗin su ne. Ko da ban baka link ɗin group ɗin su ba, za ka iya nemo shi. Idan muka koma group ɗin kamar haka, za mu je Telegram, za ka ga wato group ɗin nasu, domin hakan zai taimaka maka wurin ka samu signal, domin in ba da group ɗin nan ba za ka dinga samun signal ba. Na farko akwai group ɗinsu na BetCasting Ethereum na color prediction. So za ka yi clicking akan nan. Idan ka yi clicking akan nan, za ka yi scrolling can ƙasa. To ya za ka yi searching ɗinsa ko da baka ga link ɗinsa a comment section ba? Idan ka shigo Telegram ɗinka, sai ka yi searching ɗin wannan sunan da ka ga yana yawo a nan, wannan BetCasting, sai ka sa wa'innan kala. Ba ma dole sai ka sa su ba. Idan ka sa ETH, sai ka sa 1 minute, sai ka sa BetCast, ya danganta. In kai searching ɗin wannan sunan da ke tafiya na dawowa a Telegram ɗinka, za ka gani, sai ka yi join. Sannan zan sa link ɗin sama a comment section, sannan a description. Wannan shine. Already na nuna muku yadda ake ɗauko kala da prediction da menene. Wanda suka kalli previous class ɗin ma na wancan site ɗin sun san da wannan. So a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon, ina roƙon ku da idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, sannan ku yi liking. Already na nuna muku yadda ake komi da komi, ina fatan kun fahimta. Insha Allah mu haɗa next video. Wassalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace, ya sa abin da muka yi muka zo nema mu samu. Kuma ina muku introduction na group ɗinmu, shi ma still zan sa link shi a description. Sannan mai buƙatar joining wannan site ɗin ya taɓa link a description ko a comment na farko, hakan zai taimaka mishi wurin joining ɗin group ɗinmu ba tare da ya sha wahala ba. So mu haɗa a next video. Wassalamu alaikum. Mu haɗa a next video.